Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna. To, yau ma za mu tattauna ne dangane da har yanzu abin da yake ta yawo a duniya, ana ta cece kuce a kai, maganan Pi Network bai karewa, saboda wani abu ne wanda yake ya zama sabo a gurin al'umma dangane da irin abubuwan al'ajabi da wannan Pi ɗin yake ɗauke da shi. A yau za mu tafi kai tsaye ne dangane da wani bayani na kusan awa 1 da mintoci da wani babban malami ya yi, duk da mun yi ƙoƙarin mu gano wani malami ne, sunansa da kuma inda yake, amma ba a ambaci abin ba a audio da aka tura, wanda yake muna kira ga al'umma ko su malamai idan suna yin bayani to su riƙa ko da a farko, a tsakiya, a ƙarshe su riƙa ambatan sunayensu, ko da cikin zance ne su ce to ko ni wani ga ra'ayina kaza, to kaga wanda yake sauraro zai iya ciro sunanka, tunda audio ne ba ainihin bidiyo ba ne, balantana a ga fuskan shi a gane ko wane ne. Wannan tunatarwa ne da kuma shawara da nake ba malamai. A kasancewa an yi magana ne akan shi wannan Pi ɗin da kuma irin bayanan da shi malam yayi, to mun sake gayyato wato Abubakar Ɗan Gayan Pi domin mu ci gaba da tattaunawa da shi, domin shi ma ya saurari wannan audio. Hasali ma kusan shi ya fara nusar da ni cewa na ji wani audio da wani bawan Allah ya yi kuwa, na ce mishi a to ya turo mu, kuma na saurara saurara kuma na fahimta. Saboda haka Ɗan Gaya, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau ka fito a Pi ɗinka complete. Da sama da tsakiya da Pi ne.
Ya, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Dangane da shi wancan audio da muka yi magana, kusan cikin ka fara nusar da ni, ka ce ya kamata in saurara, kuma na ba da awa 1 cir na saurari wannan audio ɗin. To, ganin haka ne na tsara yadda za mu yi wannan shiri da bisa adalci, tunda shi bawan Allah nan baya nan, ban san shi ba, ba mu san da za mu same shi ba, amma ya Allah kila nan gaba cikin rahama Ubangiji za mu iya haɗuwa da shi, tunda ilimi ne ake ƙoƙari a fahimtar da al'umma a duniya baki ɗaya. Shi yana ƙoƙari ya nuna ma al'umma cewa Pi ɗin nan akwai ɗan lacuna da turanci, wato akwai ɗan kelek a kan shi. Ko kuma kuna ƙoƙarin ku fahimtar da mutane bayanin ba haka yake ba. Masu kallo, da ni da ku, bari mu je mu ji yadda shi wannan malami ya ba da ma'anar Pi da turanci, definition kenan. Idan muka dawo sai mu tambayi Ɗan Gaya shi kuma ya yake ganin bayanin da malam ya yi akan Pi, ya yi daidai ko me zai ce a kai. Ga wannan.
Ce akan Pi Network, wani kuɗi na zamani sabo da ya bayyana a duniya, wadda aka ƙirƙire shi da manufar ya game duniya, ba da sunan ya taƙaita wa ƙasa ɗaya ko wani yanki na duniya ɓangare guda ba. Wani kuɗi ne da zai shafi kowa da kowa, kuɗi da baya First Bank, baya Second Bank in ji yara, baya Third Bank, balle Last Bank in akwai shi. Ma'ana duk bankuna dai ba za ka je ka same shi ba. Wani nau'in kuɗi ne wanda yake ka iya ce masa baɗini, ma'ana ba physical ba ne, ba zahirin kuɗi ba ne da za a ƙirga su muna-muna ga su. Wannan a taƙaice shi ne abin da ake kira Pi Network.
To, a barkanmu da dawowa. Mun saurari bayanin shi wannan malami da har yanzu ba mu san sunan shi ba ko kuma daga ina ne wannan audio din, yadda yake bayani akan Pi cewa crypto ce da sauransu da ainihin makamantansu. Yadda ya wannan bayani, akwai ƙari da za ka yi koko akwai gyara da za ka yi koko a kai ma sami'na wa ata'na ne akan wannan bayani da ya yi?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yadda na fara mana sallama, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da wannan program cewa an samu wani malami a wannan ƙasa tamu ya yi magana akan Pi Network, tunda musamman ya tara ɗalibai, tunda a yadda nake jin voice ɗin har da projector ana haska musu, kuma yana yi musu bayani, kuma ya kira abin da ba makaratu ya ce kawai yar makala ce, wani abu ne da wanda bai taka kara ya karya ba, za a yi magana akan sa dan wuce. Wanda mu kuma a gurinmu ba haka ba ne, ya kai abin da mu zai taka kara ya karya mu a gunmu.
Ku a gurin?
Eh, mu a gunmu Mu a gurin pioneers, da abin da zai fito ya taɓa Pi Network, to ya kai mu ya taka kara har ya karya shi. Da haka in kai magana a kansa, mu muna mutum adalci. Ni ba sauran irin pioneers bane da na ji ka ka saba Pi zan fito in ta bambame ina faɗa. Abu ɗaya nake so ka bada dama ka ce a baka hujja da ilimi kawai. Duk irin kai zafi ko zage zage kai, in dai ka ce kana so a tattauna da kai, to ni ka gama biya na wallahi. Kuma ba zan fito media na magana da kai ba, sai dai in ce a ban nan baka in tattauna da kai. In kuma ka ba da kurman baki ne ka tafi direct, to sai mu koma biyo hanyar da mu ma tun da direct ka sako mana, sai mu sako ma amsa mu ma direct. To amma shi malami ne na addini, kuma muna mutunta malamai cikin girmamawa da ganin girmansa da mutunta ɗaliban da suke gabansa, cewa ni ma akan kaina bayanin da ya akan Pi Network, ni ma na bi wannan bayani, ya karar da ni ilimi mai tarin yawa. Na definition da ya ba maganar Figo, maganar alphabet da tarihinsa, yaushe origin din shi, waye ya fitar da shi da sauransu. Ni ma wannan mabiyi ne akan wannan gabar tashi, ba da matsala akan wannan definition da bayan na Pi.
Ya yi bayani, masu kallo, malamin nan ya yi bayani na biyu, ya ce menene Pi, halarcin shi a musulunci da dai makamantansu. Bari mu ɗan yago kaɗan daga ciki mu yi bayani.
Kuma wannan abu, wasu malaman sun tafi suna bayani akan shin ya halalta a yi amfani da shi ko bai halalta ba, bisa lura da matsayinsa da yanayinsa, cewa wani abu ne wanda yake baɗini ne ba zahiri ba, a'a, ya kaza ya kaza, da haka za a yi amfani da shi ko ba za a yi amfani da shi ba. A kallo madubi na musulunci, madubi na shari'a, me matsayinsa, za a iya musulmi zai yi amfani da shi ko ba zai iya amfani da shi ba. To malamai da yawa sun kalle shi ta wannan hanya, sun ba da fatawowi. Wasu sun tafi akan cewa bai halalta ba, wasu sun tafi akan cewa ya halalta. Ba lokacin da za mu ba da misalan wannan, don ba nan nake so ni in karkata ba. Ba halalcinsa a matsayin shi kanshi ko yaya munzalinsa ko yaya yanayinsa nake so ku taya da dubawa. Ina so ne gaba ɗayan mu mu duba, don abu ne da ya shafe mu gaba ɗaya, ‘yan uwanmu musulmai da abokan zamanmu waɗanda ba musulmai ba, amma mu za mu kalli abin ta hanyar addininmu. Sannan abin da zai baka mamaki shine nisan abin ya kai inda baka tsammani, ta yadda idan wannan kuɗin ya zamanto kuɗi ɗin, to da yawa cikin mutanen garin nan sun kuɗance. Idan da alheri ne, sai mu musu fatan cewa Allah ya yawaita, Allah ya ƙara, Allah ya yaukaka. To amma sai mun karanta mu gane ko mun yi bayani, sai mu haɗu mu duba abin gudu tare, mu gudu tare don mu tsira tare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.
To ka ji bayanin malam dangane da abin da ya yi, duk da ba ya zurfafa bane akan maganar halarcin shi, dan ya ce ba a nan zai yi magana ba. Yana da abin da zai ce nan gaba, wanda nan gaba za mu saurara. Amma me za ka ce dangane da wannan?
Eh, magana halacci shi ma kamar yadda ya faɗa, totally ma gaba ɗaya dama cryptocurrency ana kan wani kadami ne a yanzu a wannan zamanin. Akwai malamai wanda suka gamsu cewa harka ce ta halal. Daga ciki na san babban malami, shi ya fito ma ya da'awa da bakinsa cewa in an ritsa kama a lahira ka ayyana shi, shine Dr. Abdullahi Sale Pakistan, shugaban Izala na jihar Kano. Sannan akwai malami, babban malami da aka yi fatawa, Dr. Mansur Isa Yalwa. Akwai voice ɗinsa da yake yawo na minti 20 a social media. Sannan akwai Dr. Bashir Ali Umar. Dr. Bashir Ali Umar ƙwararren masani ne a ɓangaren sanin tattalin arziki. Kusan zan ce ya yi aiki ma da CBN ko wani abu makamancin haka. Duk wanda ya san Dr. Bashir ko Malam Aminu Daurawa da sauran malaman Kano, aka tambaye su akan wannan matsala, suna ayyana shi su ce ka je wurinsa ka tambaye shi. Da haka mu muna ɓangaren waɗanda suka ga halaccinsa, ba muna ɓangaren waɗanda suka ga haramcinsa ba. Wanda shi ma kuma wannan malami dama bai tsaya ya yi tankaɗa da rairaya a nan ba, tunda ya ce ba wannan ne ya kawo shi ya yi magana ba. Sannan kuma harkan mining da ya magana, mining kamar ijara ce. Me ijara? Shine a ɗauke ka aiki kai a biya ka. Haka kawai in Pi Network ban je na taɓa wannan mining ɗin ba, ba za a biya ni reward ɗin da nake samu a 24 hours ba. Da haka kaman aiki ne nake yi, sai ake biya na da wannan reward ɗin a cikin 24 hours. Shi kuma aiki baya da alaka da yana da wahala a biya ni kuɗi da yawa ko yana da sauƙi a biya ni kuɗi kaɗan ba. A'a, duniyar ilimi a yanzu, duk wanda ga yana samun kuɗi a cikin ruwan sanyi, to majority in ka bincika, kaso 90 cikin 100 ilimi ne yake sauƙaƙe ma samun kuɗin. Kuma za ka yarda da ni, in ka duba masu aikin ƙarfi suna jijjiga jikinsu da sauransu, da wanda yanzu nan zai shiga ofis ya sha AC ya rubuce rubucen sa, ka an ce a wata 100,000. Shi ko wannan mai share kamfanin diga za ka ji an ce 15,000 ce ko 18 ko 30,000.
Da haka ilimi shi ke sauƙaƙe wa mutane hanyar samu, kuma wannan abu an yi amfani da shi ta hanyar ilimi. Sannan idan kai aikin suka biya ka, to sai aka ce abin da ake biyan naka da shi, shi ma wani abu ne. Da haka Musulunci yakan kalli abin da za a baka ne a matsayin abin da za a baka, shin ya yarda da abin ko bai yarda da abin ba? To mun gama wacce magana a baya, tunda malamai su ne rahmar al'umma. Da haka sabanin su ma kuma rahma ne ga al'umma.
To alhamdulillah, abu na uku da za mu saurara, inda shi malamin yake bayanin waɗanda suka kirkiro shi wannan Pi ɗin, har ya danganta da ranar da aka kirkiro, ana jin uku ga 14 ga watan uku 2019.
14 March ne.
Yawa, 14 shine ai 14 ga watan uku Ɗin kenan, yawa.
uku.
To sai ya danganta shi da cewa ai ko da yake bari mu je mu dan ji tukuna, in muka dawo sai mu abin nan.
Waɗanda ake ganin sun ƙirƙiro shi, ko in ce aka danganta ƙirƙiro wannan Pi Network ɗin gare su, wasu ɗaliban PhD ne na Stanford University da ke United States, waɗanda suke doktoci guda uku, da Nicholas da Vincent da Chef. Sun bayyana shi ne a shekara ta 2019, bariya waccan kenan ko 2019, a March 14 gare shi, 14 March. Idan ka dubi wannan rana, rana ce da ta dace da wannan lissafi na Pi ɗin, shine mene? 3.14. 14 ɗin shine 14 watan uku, shine March, on the 14 March. A wannan rana suka tasamma bayyanawa, ma'ana sun gama komai, ba su tasamma bayyana shi ba sai a wannan rana, lura da muhimmancin ranar a gurinsu, domin wata rana ce muhimmiya ba gare su su kaɗai ba, ga yawancin ɗaliban lissafi, domin duk ranar idan ta kewayo a duniya, ɗaliban lissafi sukan yi bushasha, ko mu ce biki, bikin zagayowar ranar lissafi dangane da abin da ya shafi wannan lissafi na 3.14. Sai a yi shi ranar 14 ga watan uku, watan Maris kenan, duk shekara. To a ranar suka sake shi.
To in ka ji malamin da ya danganta wannan figures din, ya ce shi yasa aka sa ma kuɗin Pi, aka tsaya a wannan kuɗi na 314, wanda ya daidai da wancan ainihin date ɗin da haka nan. Wato abinda malamin ke ƙoƙarin fito mutane, ba wai haka nan kawai saka ka ba ne aka fito da wannan, a'a, abin ne yana tafiya ne da tsari da su suke ƙoƙarin su nusar da mutane akai. Me zaka ce akan wannan?
To kamar yadda na yi bayani, na ce dama ita yanzu duniya ilimi ne yake taka rawa, kuma ba certificate ba ne, a'a, mai ka sani akan kanka shi ne yake tasiri a wannan duniya din. Don haka a maganar da ya faɗa ta ilimi dama aka amfani da shi, wannan kowa ya yarda, jahili bai sai ya kirkiro irin wannan abin da duniya ta karɓe shi ba. Yau don haka an zauna kan da ilimi, kuma kamar yadda ya faɗa, nambobin Pi ba sa karewa. Eh, in dai ka buga kai ta danna calculator ka, zai ta baka ne, zai ta baka ne, trillions numbers ne, trillions numbers ne. Kuma sun zaɓi wannan number ɗin saboda tana da muhimmanci a wurinsu, amma muhimmancin ta a wurinsu ba shi ke nuna tana da muhimmanci ne a wurina ba. Don haka kallon abin ni amfaninsa zan kalla a kan kaina, ba amfaninsa so a wurinsu ba. Da haka kamar yadda ya faɗa, an zaɓo wannan rana ne cikin ilimi, kuma shi ma logo ɗin Pi ɗin da dukkanin abin da ya shafe shi an zaɓo shi ne cikin ilimi. Da haka wannan ba mu da ba wani abu da za mu ce akan wannan. Wannan abin da ya faɗa haka yake, abu ne tsararre, plan ne wadda an daɗe, kuma mun faɗa progress mu na baya cewa an daɗe ana shi tun daga ranar da aka Bitcoin ya fito, aka fara amfani da shi, aka fara shirye-shiryen ƙirƙirar wannan Pi ɗin. Kuma duk wanda ya shiga white paper ɗin Pi Network a cikin application ɗinsu zai samu wannan bayanan, har ma da abin da mu ba za mu iya faɗa ba.
To, masu kallo, yana fata kuna biye da mu kuma kuna jin yadda ainihin ɗan gayan Pi yake bayani. Idan muka sa bayanin shi wancan malami, sannan mu dawo studio ɗan ya yi mana ainihin bayani, kuma na tabbata kuna gamsuwa. Kuma kamar yadda ya shimfiɗa ne, ya ce inda malamin nan ya daidai yana tare, amma inda fahimtar su ya sha bamban kuma zai fito ya ce a'a, shi ga nashi fahimta da kuma ainihin ra'ayi. Yanzu shi malamin nan ya yi magana inda yake cewa menene ainihin tushen Pi, ina ne asalinsa, sannan kuma ya alkanta ainihin shi wannan logo ɗin Pi ɗin da wani abu na addini. Amma bari mu saurare shi mu ji.
To, barkamu da dawowa. A ɗan gai, kaji inda yake yin bayani akan Pi ɗin nan, kuma masu kallo kun ga inda muka kawo muku Pi na asali yadda yake a rubuce. Hoton ma da muka nuna na asalin wanda aka ɗauko shi ne a can garin Misira, wanda aka ɗauki hoton shi wajen shekara 4000 da suka wuce, inda akwai alaman hasken rana ya haskaka ainihin asalin logo ɗin Pi ɗin. Sannan sai ga wannan Pi ɗin shi kuma mai ɗigo guda biyu, inda yake cewa an aka raba biyu zai ba da cross da ainihin makamantansu. Ban san me zaka ce dangane da wannan ba.
Yawwa, to game da logo da malam ya yi magana for the first time, da haka asalin logo na Pi Network dama babu wannan ɗigonguna guda biyu. To saka wannan ɗigonguna guda biyu kuma zai iya zama kamar decoration ne na kwalliya. Tunda ai colour aka samar golden color, aka zagaye shi da sauran wasu kwalliye-kwalliye da aka yi masa. Bincikar me yasa aka yi maka wannan, wa ya saka? Babu wanda ya saka. Babu wanda ya saka ya ce sai ka je ka kirkiro, ka kakalo meye wannan abin da aka saka dan ai kaza, dan ai kaza, dan ai kaza. Wannan abin da zai iya ja maka da damuwa, kamar yadda daga cikin sahabbai wanda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, "Ya Rasulullah, ina babana yake? Ina babansa yake?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa babansa, da ya matsa ya matsa, sai ya ce babansa yana wuta. To sai ya ce, "Kai naka baban fa?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa mishi. To shine Allah ya saukar da ayar, "Ya ayyuhal ladzina amanu," ya ku wanda ku imani, "la tasalu an ashiya'a," kada ku dinga tambayar akan wasu abubuwa, "in tubda lakum tasu'ukum," idan aka bayyana muku za su bata muku rai, "wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran," idan kuka tambaya kuma sanda ake wahayi, "tubda lakum," to Allah zai bayyana muku, "afallahu anha," amma yanzu Allah ya yafe wancan abin da wancan sahabin yayi. Me ma'anar ka wannan? Tunda abu ya bayyana a zahiri, babu wanda hankalinsa ya taba hangowa cewa akwai wata alama ta wani addini a jikin wannan logo din, to babu wanda ya saka sai ka zo ka bayyana mutane wannan abin wajen su gane shi. Wannan abu ne wanda zai iya kawo husuma ko tashi hankali, tunda abin bai bayyana ba. Da a ce abin kiri-kiri ana kallon sa za a gane alamar, to na abu ne wadih, zaka iya fitowa kai mutum bayani ka ankarar da su abin da ake nufi. Amma tunda abu ne a ɓoye, kuma ɓoyuwarsa ta ɓoyu tabbas, wadda idan an raba din ma ba zai ba da abin da ka faɗa ba. Idan an raba ma ba zai ba da abin da ka faɗa ba. Eh, ba zai taɓa, tunda shi abin da ka alakanta da abin a haɗe yake, sannan kuma fuka-fukansa a miƙe suke. Shi ko wannan fuka-fukinsa ɗaya ya lankwasa, ɗaya kuma a gutsire yake, sannan ɗan ɗigo ne. Zai iya zama kwalliya ko wani abu mai kama da irin haka. Don haka a nan dai ba mu tare da malam, kuma ba mu goyon bayansa akan wani alakanta abin da ya yi da abin da ya ce kamar na cross ko wani abu mai kama da irin cross.
Daɗin daɗawa ma, kafin ka shigo studio muna tattaunawa da abokaina su Suleiman Yakubu da Suleiman Mai Sukus. Nike ce musu dangane da bayanin malam, inda a ce ni za a bani in magana, zan ba da ra'ayina. Kwata-kwata ni ma bana tare da malam akan wannan guri da ya magana cewa Pi ɗin nan an saba da wancan. Na ce a'a, kana iya, akwai rubutu da ake mai style, kuma duk wanda ya gani zai ce wannan abin ayi kaman Pi ne, ba zai taɓa kawo wancan ba. Na biyu kuma, a zamanance, duk da ba na tambaye su ba ne, ba bayanin su ba ne, amma na san mai kallo zai iya yarda da ni kila. Idan aka duba jikin riganka, ko kuma masu kallo za mu iya sa tambarin a TV, gashi nan a hulanka, za a ga asalin logo ɗin Pi ɗin a ƙasa, sannan aka ɗigo ɗigo na kawuna guda biyu. Reflection ɗin na mutane guda biyu ne. Da reflection ɗin, duk wanda ya gani ya san zai ba da mutane. Aka ce ka siffanta me wannan, za ka ce mutane guda biyu ne suke tsaye misali. Okay, now ƙasan an sa Pi ne. Kawunan mutane, network. In aka ce network, abu ne wanda yake ya shafi daga biyu zuwa sama, networking.
Ƙwarai kuwa. Internet ba?
Kun gane networking? Kamar misali daga office ina zan iya networking zuwa office ɗin Suleiman, zuwa wancan, in ce in ka gama ka turo min. Kaga ba ɗauka zai yi ba, kawai zai turo min through networking ne in ga aikin da ya yi. To kaga Pi networking, ma'ana Pi Network, wato wannan fa ra'ayina ne nake badawa dangane da kamar da shi malam yake fuskantar cross, ni kuma ba cross na gani ba, ni kuma network na gani. Ma'ana ana nuna mutane daga biyu zuwa sama sun haɗu domin su yi wani aiki tare, shine network. Ni kuma fahimta na ne. Kuma da yake ci maganan cross, in aka raba biyu kwata-kwata bai ba da cross ba, domin cross a haɗe suke haka. To wannan kuma T ne, sai ga wani ɗan ɗigo a sama. Kaga wata ma'ana ce ma can daban. Ra'ayina ne kamar
Ko kuma zai iya zama ɗigongunan guda biyu ya zama Kotum da Pioneer.
To.
Shikenan.
Dai. Duk dai Duk dai networking ɗin.
Kotum da Pioneer su ne dai Pi ɗin ai. Eh, tunda dama sun ce it's a collective contribution of its members. Collective, wata haɗaka ce ta gudunmawa da ake haɗuwa da su kotun masu ainihin abin kenan. Kamar yadda na ba da misali ɗazu, an ɗauke ni aiki ne. Kaga aiki baya kammala sai da mai aiki, sannan sai da mai biya. Mai kamfani shine mai kamfani, shine mai abin biya. Ni kuma ni zan je ne aiki ne ya biya ni. Da kaga wannan zai iya zama a matsayin Kaman Kotim ne da kuma shi Pioneer. Mu a fahimtar mu kenan fa. Haka malam inda ya sa mahallin maganar sa, a bar mishi kayan shi a nan. Mu ma inda muka sa fahimtar mu, wanda ya fahimce mu a yadda muka faɗa, to falillahi alhamdu. Kuma ya ɗauki shi fahimtar malam, to falillahi alhamdu. Ba wai so muke mutum sai ka sauka daga kan fahimtar ka kada kan tamu ba.
Kuma yana so a fahimce ni ma ina magana a matsayin na mai koyon aikin jarida. Na dai sa rigar Pi ne saboda ni ma ina yin Pi ɗin, amma ba ina goyon bayan malam ba ne ko kuma ina goyon bayan shi baƙon da muke zance. A ina magana ne a matsayin na mutum na tsakiya da kuma ainihin fahimta ta. Idan misali yanzu ai magana nake yi kuma da shi ake biya na, gidajen talabijin da na aiki surutu nake yi mai ma'ana sai su biya ni. Idan na yi surutu mara ma'ana ba za su biya ni ba. Ana ma iya korata a gurin a ce ba irin magana da muke so kai ba kenan. Na ji da malam da wayansu mutane suna da fahimtar cewa haka kawai baka yi aikin komi ba a baka maƙudan kuɗi. Ni kuma sai ga kaman ba haka ba ne. Wannan aikin da kai na rijista aiki ne, inda baka yi ba baka yi komi ba. Sannan dannawa da za ka yi bayan awa 24 aiki ne, inda baka yi ba ba wanda zai abin nan. Yau da duniya gaba ɗaya su ce mun fasa, ba za mu danna wannan abun ba, shikenan maganan fa ya ruguje. Haka ne masana, wannan tunani ne irin nawa. To alhamdulillah, bari mu sake koma gurin malam mu ji inda yake magana a asalin kirkiro shi wannan Pi ɗin. Ya nuna cewa an kirkiro ne saboda ainihin Kiristoci, har ya ba da wani hujja, amma bari mu saurari malam mu ji.
Menene tushensa? Daga ina yake? Ina ya faro? Ina ake nufin kai shi? Shine nake son ku taya ni dubawa. Farko, abinda za mu fara dubawa a farko shine wannan alamar pi ɗin. Alamar pi, pi na Allah da Annabi, pi wadda yake sahihin pi, haska musu su gani. Pi na Allah da Annabi gashi nan, kowa ya gan shi. In kana da wata alamar, sake nuna. Amma me muka gane? Ku taya ni duba a jikin bambancin wannan da wancan. Akwai bambanci. A malamin lissafi, idan ka je ka sa mishi wannan ɗigo guda biyun, ba pi ka masa ba, tsakani dai da Allah. Ina 'yan lissafi? Zai ce wannan kayi China ne ko wani abu. To ku duba wannan, ba ɗigo ba ne. Ni fa a yadda na kalle shi, kayuka ne. Kuma ka sa reza ka raba pi ɗin guda biyu, mutane ne ba kuma mutane ba. Ku ce mun cross. Ni a yadda nake ganin shi, kurosai ne guda biyu.
A ɗan gai kaji abin da malam ya ce, har yake ba da tarihi da makamantansu cewa wannan abubuwa saboda mabiya addinin Kirista ne aka ainihin kirkiro su domin kuma a jawo ra'ayin mutane duk a tafi a shiga addini. Ya ba da misali har da interfaith da ainihin makamantansu. Ya kake ganin wannan bayanin nashi?
To alhamdulillah, malam ya yi maganganu wadda interfaith ba ta da alaƙa da Pi Network kwata-kwata, saboda ba su haɗa hanya ba ma. Saboda interfaith wata aƙida ce wadda bayananta malamai suna nan suna ta yi. Alhamdulillah, Sheikh Albani Zaria da sauran malamai wanda suke ta bayani akan interfaith, ma'ana addini guda ɗaya. Shi kuma wannan ba addini aka saka a cikin Pi Network ba. Asali ma ce aka yi financial inclusion, kowa zai zo ya shiga, kowa zai zo ya shiga. Kuma magana da yake yi, Kiristoci an kirkiro, babu wani, na san a duk abin da muke amfani da shi a yanzu, in dai musulmi ne, babu wani abu da aka ce wata hukuma ce ta musulunci take fitar da shi. Babu, zai wahala a kashin 10, kashin 9 duka waɗanda ba musulmai ba ne suke mana abubuwan da muke jin daɗi da su na ni'imar rayuwa a yau. To saboda su suka kirkiro kuma sai muke cin moriyarsa, sai muke amfani da shi? Ba zai yiwu haka ba. Tunda mu'amala ce ta rayuwa, an halatta mana mai mu'amala da Kiristoci, an halatta mana mai mu'amala da wanda bai da addini, da bai Yahude, da kowa da kowa kai mu'amala da shi, kowa an yadda kai mu'amala da shi. Shine Ubangiji yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Har aka ce ma abincin sa ma an yadda ka ci, alhalin an halatta maka an ce kar ka ci dabbar da aka shaƙe ta ko aka dake ta da sanda ko ta faɗo daga sama ko aka soke ta, wadda su kuma wasu daga cikinsu sukan shaƙe dabbar ko su caka mata wani abu ko dai wani abu makamancin haka dai, wadda naman nata ya haramta. Amma musulunci in baka gani ba, ba hana ka kai ta'ammali da shi ba. Haka ya kama nama ya ce gashi gashi, ba ka tsaya tsaye sai ka tambaye shi yanka waye, soya waye, babbake waye. A'a, kai dai ya kama nama baka sanya aka yi ba aka yi ba, yi bismillah ka cika cika yanka. Haka wannan ba mu da wata matsala da shi a nan cewa abin an fito da shi ne dan a ƙarfafa Kiristoci.
Ko dan a ƙarfafa addinin Kiristanci, wannan ba za mu goyi bayansa a nan ba. Kuma hasali ma maganar da yake yi, in dan haka aka ƙirƙire shi, musulmai sai su farga, sai a wayar da musulmai kai su fita. A'a, kamata ya malam da ya gama wannan bayanin ya gano makida ce ta addini, to sai a kira musulmai a ce ku zo ku shiga. Eh, musulmai ku zo ku shiga, saboda in ba ma ciki a yanzu muka ja baya muka ce ba za mu yi ba, su suka tunda a Kiristocin Najeriya ba daina za su yi ba, to suka mallaki abin. Tunda shi ma kansa malam ya gamsu cewa kuɗi ne wanda zai zo ya mamaye duniya nan gaba, to sai aka ce ya mamaye duniya, musulmai ba su da shi, kuma muna buƙatar sa. Kaga ashe sharrin da muke gudu to yanzu zai same mu. In muna son ta'ammali da Pi, to za a samu mana wasu ka'idoji wadda in muka yi wasa zai iya hana mu sukunin rayuwa. Addinin mu ma za mu iya, wasu daga cikin masu rauni za su iya fita daga addini akan wannan. Amma yanzu muka shiga muka wawashe shi da yawa misali, to ko haramtawa za a yi dan muna da shi da yawa, kaga ai yanzu dai to manufar da ta lalace. Kuma ba ma wannan manufar bace, ba ma wannan manufa din bace. Amma wannan ce kuma dama ai malam ya sani, Ubangiji ya ba mu labari cewa innal ladzina kafaru, haƙiƙa wayanda suke kafirai, yunfiquna amwalahum, za su dinga ci da dukiyarsu, suna narkar da dukiyarsu a ɓangaren ilimi, a ɓangaren technology, a ɓangaren komai, li yasuddu an sabilillah, saboda su hana mutane su ba Allah. Allah ya ce fa sayunfiquna, da sannu za su yi ta ciyar da dukiyar, su yi ta amfani da ita. Summa takunu alaihim hasratan, Allah ya ce kuma za ta zama asara gare su. Summa yughlabuna, kuma musulmai za su yi galaba a kansu. Haka Allah mu ya ba mu labarin wannan dama cewa arna za su yi ta fitowa da hanyoyi, kuma hanyoyin da Kiristoci suke da su na cutar da musulmai iya Pi Network ce? Hanyoyi ɗari nawa ne? Ko kuma kawai dan an fito da wannan hanyar sai ya zama cewa ba za a yi amfani da abun ba? Alhalin na san cewa yau malam da za a ce wata ƙungiya daga America za ta ɗau nauyin ɗansa ya tafi ya je karatu a waje har ya zama dakta ko digiri, ba zai ce a'a ba. Wannan shi bai wannan ɗinsu ba.
To amma ai a duniyance kuma malaman duniya haka masu bincike sun tabbatar da cewa Amurka ba Christianity ko Musulunci ne ke gabansu ba, su duniya ne ke gabansu.
Ina kan wannan dama, tunda a yanzu wanda suka fi gwagwarmaya ma akan abin Chinawa ne. China bata da kowane addini ba, China kuma ita suka fi kowa yawa a cikin project din. Ko America bata kai yan China yawa ba. Not ɗin abin da yake sarrafa Pi din da kuma yawan sama a hannu zunzurutun sa. Dan yanzu haka ma maganar da ake yi, Wudi, wani sarkin yaƙi ne na Afirka gaba ɗaya a harkar network din. Haka shi ma wannan ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma kuma mun je mun saurari program ɗinsa ma ya faɗakar da mu, mu amfani da iliminsa da shi da Benjamin dan uwansa, mun karu da ilimin su, sun amfanar da mu ma kuma mun je gurin mun amfanar da su. Yake cewa yanzu China su haka ma an buɗe musu ma masu KYC din. Su kusan kowa da kowa a China in dai pioneer ne an baka dama ka je ka KYC. Saboda me? Eh, saboda su ne kusan jagororin tafiyar kasuwanci. Da haka in ba su da wallet ɗin da za musu transaction, to babu dama a yi wannan transaction din. To an buɗe musu su masu KYC, an keɓance wata ƙasa daga ciki, an keɓance su iya su su yi masu KYC, danar da KYC gaba ɗaya za a sallame su saboda a samu su yi transaction yadda ya kamata. Tunda wani ba pioneer din ba ne, amma ya shiga buɗe Pi ɗin yanzu, kuma yana da shago da zai karɓi kaya. To amma an bai da wallet ɗin za a tura mara, kuma shi wakila ba iri na ba ne irin ka, ni in ce ni na yarda da kai, ka gama tara mun da ka in KYC ka turo mu. A su kowa on your own ne kawai zai yarda ne shi ya ga kuɗi a cikin wallet ɗin shi.
Kawai.
Da haka wannan ba zai sa saboda an kirkiro ne don a cutar da musulunci ko musulmai suke shiga ba. Ai yanzu ne ma musulman za su shiga, tunda babu wani abu da aka kawo mana don mu amfana, babu shi. Babu wani abu da aka kawo ma wai kai musulmai don ka amfana addinin ka ya ci gaba. A'a, ana kawo shi ne dama don manufar duniya.
Sai dai kai ka juya yadda za ka amfanar da addininka.
Eh, shine in ban manta ba ayar ina jin farkonta inda Allah yake cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, baya taba kasancewa ga mushrikai su ɗauki nauyin masallacin Allah, ma'ana gudanar da addini. Shahidina ala anfusihim bil kufr, suna cikin tsananin kafircin. To wannan da Allah ya ce hala kufrihim, ai akwai mutumin da ni na sani, shugaban kasa da ya sauka shekara 8 da ta wuce, a garinmu akwai makarantar da ya je gina tsangaya, makarantar allo, dan a ɗauki almajirai, a je a karantar da su. Wannan yayi dan musulunci ne? Yayi dan siyasar shi ne. Kaga Allah Ubangiji ya ce suna kan kafircin su. Da haka ba ana kawowa ba ne dama dan ci gaban addini, akwai wata manufa a ƙasa. Yayi ne dan manufar siyasarsa, dan musulmai su goyi bayansa, dan wata manufa da yake da ita a hannun musulmai. Ta ya zai samu? Sai ya shiga cikin addinin su, saboda ya san addinin su shine yafi komai soyuwa gurin su. Da haka in bai musu haka ba, ba zai wannan ba. Dan na san a yau da akwai wanda za a ce, wanda sai a ce sai ka fita a musulunci ne zaka mallaki Pi Network. Me za mu yi da shi? Me zai ba mu? Me zai ba mu sama da imani? Kaga babu ko? Wanda ya ce sai ka fita daga addinin ka, ko kai wata magana mummuna game da addini.
Ko akwai wata alama ta kafirci da za ka yi, ko wani lokacin sallah ne ake yin abu, babu wani abu dai da yake tauye, babu wani haƙƙi da yake tauye musulmai.
To wannan ya sa bari mu je Ƙarshe akan maganar da na tsinkayo da shi malamin yayin da ya ce ana nema ne gaba ɗaya duniya a mai da shi kawai an canza ana bin addini ɗaya, amma bari mu saurare shi.
wanda zai iya taɓa su.
Shine shi ma an ambata da cewa Pi Network is built on Bitcoin's shortcoming. Shi Pi Network sabon nan, wanda wancan tsohon, ba wai irin su kenan, su sun kai tara ko 10. Akwai wani shafin da suka ayyana cewa a Kiristocin duniya ana gayyatan su, ana buƙatar su, akwai cryptocurrency ko digital currency da guda tara da ake buƙatar su riƙa amfani da su. Daga ciki akwai wannan Pi Network ɗin. Wannan zunzurutun iya waɗanda ake buƙatar Kiristoci ma su mu'amalance shi ne guda tara. Ya lissafa da kaza da kaza da kaza barkatai. To kaga kenan sun fi tara. Kai, har akwai Caliphate Coin ma. Wannan sai wani lokaci. To wannan suna cewa Pi Network an kirkiro shi ne saboda gazawar da Bitcoin ya yi.
To kaji shi malam yana ƙoƙarin nuna cewa wannan Pi ɗin nan hanya ce wanda kawai ana ganin tunda duk duniya ne kowa zai yi, hanya ce tilo wanda za a ainihin komar da duk mutane su bi addini ɗaya, kuma wancan addinin wato kamar addinin Christianity ko wani makamancin shi haka. Kana ganin haka zai yiwu?
To ai shi kansa da yake faɗa, shi kansa ya san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, ina da imanin cewa ko duk musulman duniya za su bar musulunci don wannan abun, mutanen Najeriya ba za su bari ba. Eh, in dai wahala ba ta samu fita daga musulunci ba, daɗi ba zai samu ba shi ba. Kuma babu wanda yake jin a ransa America ko Dr. Nicholas ce za ta azurta shi, kamar yadda ya ce Kiristoci su ce kyauta ce daga Almasihu. To mu kyauta ce daga Allah. Wannan kyauta ce Allah ya mumune baiwa. Shine Ubangiji yake gaya mana cewa a cikin littafinsa cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ya ce ba dan mutane kasu zama su faɗe ba, laja'alna liman yakfuru birrahman, ya ce da ya sanya wanda ya kafirce mar libiyutihim suqufan min fiddatin, da ya zama rufin gidansu ma na zinare ne arna, wa ma'arija alaiha yazharuna, da matakai da suke shimfiɗa ko filanka ko wani abu. Sai Allah ya ce wal buyutihim abwaban wasuran, ya ce da katagin gidansu da ƙofofin gidansu, alaiha yattaki'una, wanda suke kwanciya kamar ginin gida dai, a ce gidan zinare. Duk wani kafiri wanda yake ba musulmai ba, Allah zai bashi ni'imar da zai gina gida na zinare, motocin hawansa na zinare ne. Allah ya ce da zai bashi wannan ni'imar ba dan kar mutane su zama kafirai ga baki ɗaya ba. Ashe Allah ya san ni'ima. Yanzu in ya ce yanzu ko a nan a Hausawa aka ce yanzu duk wanda yake musulunci a talaka zai rayu, amma in ka zama ba musulmi ba, a ni'ima zaka rayu. Wallahi wanda za su fita daga musulunci su koma kafirci, Allah ya yawa da su ko. Sannan muka ƙi yin Pi, muka ce ba mu musulmai Pi ne. Su Kiristoci suka rungumi, ko kuma wasu da ba musulmai suka rungumi Pi ɗin nan, suka riƙe sosai anu biyu. Bayan abu ya baje sosai, kamar yadda ya ce in kana da guda 10 zaka zama mai arziki, ya ce kuma da alkhairi ne da sai a shi mutane sai a taya su murna. To kaga in suka mallaki wannan abun, suka fara shiga guraren mu, mutum ya zo ya ce malam kai masa wa'azi ya ba Allah, ya zo matarsa ta haihu, ya zo neman taimako babu. Can John ya gano ya ce to gashi na baka Pi ɗaya. Ya ji Pi ɗaya mu ɗauka a price ɗin da ya faɗa, ya ji aka bashi Pi ɗin nan zai zama mai kuɗi. Kuma dama bai san addinin ba. A shiga ƙauyuka yanzu, sai ka ji ƙauyukan mu duka gaba ɗaya duka ji suna Allah uku, Allah biyu, ko wani makamancin haka. Da haka da wannan ɗin za a iya amfani, abin da muke jin tsoro ya zo ya faru. Amma John yana da shi, Abubakar yana da shi, yadda zai wa al'umma suspending, ni ma zan wa al'ummata. To da me za a cika min al'ummata? Babu. Tunda Ubangiji ya ce dama wa iddu lahum masadatu min quwwatin, ku musu tanadi na dukkanin kowace irin kuwa, dukkanin hanyar da suke bi don su cutar da ku, in dai kuna da dama ku shiga kusan wannan hanyar, to ku ma ku shiga kusanta. Ku za ku santa ne ai musulmai don ku kare kanku, ba don ku cutar da su ba. Ko ba haka ba ne? Mu ko an samu damar abu, su suna samun dama akan mu su cuce mu. To ai mu musulunci mu bai yadda mun samu damar mu cutar da su ba, sai dai mu kare kanmu. Sai dai in an taso da cutar ne ga dangadan, to kuma mu tare marama, wannan ba laifi ba ne. Amma babu wanda zai hana mu shiga wannan abu a ce wai dan kar za a karfafe su ne ko a'a. Ai lokacin da muka ga cikin abin, sannan ne muka rusa kanmu kuma muka karfafe su. Sannan ne muka rusa kanmu, sannan muka karfafe su. Kuma na san in tankaɗa da rairaya za a yi a Najeriya, yawan Pi ɗin da musulmai suke da shi, to waɗanda ba shi ba kuma su kuma ba su da yawan wannan Pi Network ɗin.
Yawwa, wannan ya sa zan tambaye ka, a wani shiri da muka yi kai tsaye a YouTube, Bayan mun gama shirin, ka nuna wayannan suke muke tare da sunan murya kawai kuke haɗuwa, ba ku taɓa haɗuwa na gangan jiki ba sai a wannan. Kazalika kuma sai na lura da wani abu guda ɗaya. Yau idan pioneer ya haɗu da ɗan uwan shi, ba sa wani tambayan kai musulmi ne ko kirista, kawai sai dai su yi ma juna murna. To ya kake ganin tasirantuwan wannan da kuma irin karatukan da wayansu kuma sukan yi sai su kawo addini a ciki, suna ƙoƙarin karkatar da hankalin?
Eh, wannan gaskiya ne. Duk inda pioneer yake, musulmi ko wanda ba musulmi ba, idan an haɗu kowa zai kalli kowa ne a matsayin pioneer. Amma kai kanka ka sani, musulmai ɗan Kano ko ɗan Kaduna, in dai ya kalli wanda ba musulmi ba, shi kansa ya san wannan adawa tana nan, amma ba ta addini. Ko a maganar rayuwa, wanda ba musulmi ba, idan na ɗau kuɗi zan bashi, ba zai ce ni mai kalmar shahada ba ne. Zai anshe kuɗinsa ne ya sa a jihu. Wa ya taimake ka? Muslim ne ya je taimake ni. Kawai za a yi tunanin to ya maka tallan addinin sa ne. A'a, shikenan. Ba daga ganin inda kuma babansa zai zo ya yi ma godiya ma wakila ya ce ka taimaki ɗan shi, saboda ya san ba maganar addini a ciki, ba ka maganar addini ba. Da haka dan ka haɗu da wanda ba musulmi ba, wakila yana cikin wani buƙatar taimako, ka taimake shi. Kowaye kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata hanta in ka ci da ita tana da lada. Ko da kafiri ne gan shi a cikin yanayin neman taimako, zaka taimake shi, addini bai hana ka ba. Sannan in yana wata magana, mukan ɗauki misali kamar yanzu mutumin da yake da kamfani wanda ba musulmi ba, ba a samun waɗanda ba musulmi ba a ƙarƙashin sa su ne masa aiki.
Ga su nan, Ai kowa ma yakan ɗauka kamar shiga kasuwa ne.
To, wace hanya?
Ba musulmi babu kirista.
Yawwa.
A shiga mota, ba musulmi ba kirista.
To kaga yanzu misali wannan mutumin ta wace hanya yake sa?
Asibiti ma haka.
Wa'ila a ce ma duk wata yana bada miliyan 100 a church, in ya je service church zai bada miliyan 100, za a depositin, za a taimaki kiristanci. Wa'ila ma da shi za a zo a je ma a taimaka wa su dawo addini. Kaga kai da kake zuwa ka mai aiki, kana da cikin wanda suke taimakawa da generating wannan kuɗin. To amma musulunci sai ya hana ka? A musulunci ba zai hana ka ba. Da haka shi ma kamar irin wannan ne ai. Mai kamfani ya ɗauke ka aiki, ya ce zai biya ka lada, za ku yi, kai da ya biya ka haƙƙinka, kai ya rage naka, kai kuɗin da ya baka, kai mai kai da su? Kai ka taimaki ka addinin ka ne, ko kai zuba kai a cikin ka kawai ka ci, ka aure mata, ka hawo mota, kai kwanciyar ka a cikin gida? Shi ya nemi kuɗi ya taimaki addinin sa, kai da ka nemi kuɗin mai kai da su? Shi ne abin da malam zai tambaya. In mun mallaki fayin musulmai, me za mu yi da shi? Addini za mu yi wa aiki da shi, ko duniya za mu bi mu sharholiya? Shi ne abin da malam ya kamata ya mana faɗa a kai. Mu pioneer, idan an samu wannan kuɗi, to kamata ya a taimaki addini, a ƙarfafa addini, a ciyar da addini gaba, kar a biyo wa duniya a sharholiya. Wannan shine abin da ya kamata malam ya sanar da mu.
Ya sa waya a sanin da yana jin bululun bululun. Idan muka duba yanzu, har yanzu akwai al'umma, musamman ma matasa, wanda har yanzu wannan abu ya tsaya musu rai: aikin me na yi har da za a bani wannan maƙudan kuɗin? Ban san kowane irin fashin baki za ka yi don al'umma ka ƙara waye musu kai ba.
To kamar yadda na sha faɗa cewa dama yana daga cikin sunnar rayuwa, ko kuma ni a tunanina da kuma wa'insu wanda suke irin na cewa ga wanda ya dogon nazari amma shi zai iya gane haka, ba wajen na fi kowa hankali ba, cewa ni ban ga wani abu da Allah yake bayarwa a sauƙi irin kuɗi ba. Eh, ni ban ga wani abu bayan shi ba, tunda Ubangiji ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kuma malamai da yawa, ko shi ya sani malam, akwai malaman da sun fassara ta da bighairi mushaqqatin, ba tare da wahala ba. Ubangiji yakan baka abu ba tare da wahala ba. Da haka kuma mara wahalan nan shine kuɗi. Yawa, yana daga cikin abin da Allah yake bayarwa tare da ka sha wahala ba shine kuɗi. Ya aiko wani ya baka kyauta, ya aiko a baka zakka, ya aiko a baka sadaka, ya kai ka kai tsuntuwa, ko ka je ka tono a wani guri, ko wani abin kama da irin wannan. Da haka kuma aiki aiki muke yi. Yawa, nakan iya cewa daga lokacin da na fara Pi zuwa yanzu, saboda bibiyar sanin abin da sauransu, ban san iya data ta nawa na sha ba. Yau ban san iya data ta nawa na sha ba. Sannan wannan aikin, abin da aka ce maka daily, yau da gobe zaka dinga taba, yau da gobe zaka dinga taba, ai aiki ne. Sannan babu wani aiki da ya kai haƙuri a wannan rayuwar. An ce ne mu zo a gina abin da mu don mu ci moriyarsa. Da haka wannan haƙurin da muke ta yi, muke ta bibiya, shi ba aiki ba ne? Aiki aka saka mu na tunanin cewa za mu samu wani abu a nan gaba. Kuma shari'a ba ta hana mu ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi Riyadus Salihin, yake cewa ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayi a bisa abin da zai amfane ka, wala ta ajas, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka gajiya, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Nawa ne muka tara yara islamiyya su yi mana addu'a Allah ya tabbatar da wannan abun? Nawa ne in muka sa goshin mu a ƙasa mai sujjada mu ce ya Allah Ubangiji ka tabbatar da wannan abun? To wannan kaga ai mun nemi taimakon Allah, mun bi shawarwarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Har yake gaya mana cewa idan kuma Allah ya kaddara wani abu da ba shi kai zato ba, to ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, haka Allah ya so kuma haka Allah ya kaddara. Kuma ni akan haka nake, ba wani na ba, cewa fa in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba wallahi na ci moriyarta.
Saboda na haɗu da abokan arziki, kuma na yi addu'a, ina tabbas Ubangiji insha Allah ya karɓa, kuma ya ban ladan na roƙe shi ya ban alkhairi. Don haka mu alkhairi muka ɗauke shi, kuma neman alkhairi a gurin Allah ibada ce. Da haka muna ji a ranmu cewa za mu mallaki abin ne don mu taimaki kanmu, don mu taimaki 'yan uwanmu, don mu taimaki addininmu. Da haka idan abin ya zama yadda muke zaton sa, falillahi alhamdu. In bai zama ba ma, wani ya fito gobe irinsa, za mu ƙara shiga a idan da haka za a dace in Allah yarda.
Idan muka duba, bai fi mana saura 'yan mintoci kusan da yanzu mun shafe kusan minti 40. Me za ka ce dangane da maganan kasuwa da ake ta magana? Saboda yanzu duk wani matashi, duk wani pioneer a duniya, ba na maganan Najeriya, ya wasa wuƙarsa yana jiran wannan wa'adi na 25 of August. Me za ka ce?
Kamar yadda ake ta magana, kuma ina jin an yi program ma musamman akan su kasuwanni ba. Da haka yanzu dai masu program din, masu kula da babbar kasuwar da ita ce head of marketplace, ita ce Pi Mall. Da haka jiya ma sun yi meeting a Twitter Space, kuma sun ƙara tabbatar da manufarsu cewa 25 ga watan nan za a iya buɗe kasuwanci. Dama inda ake samun saɓani shine cross border payment. Zan iya siyo kaya daga China a kamun Najeriya. To sun ce wannan zai yi wahala ne a yanzu tunda kamfanonin ba su shirya shipping ba. Amma idan mutum yana so a yi mishi, to charging fee din da za a yi masa ya fi na wanda zai siya a branchin ƙasar shi. Tunda ita Pi Mall, in ka shiga branch branch, kusan manyan ƙasashen da suka yadda a yi da su, in ka shiga kai clicking za ka je ka danna, kuma har da ƙasa ta na Najeriya. Sannan a labari da nake samu, da an faɗa a gama garin mutane cewa an shigo da kaya Kano, mashina wanda suke da tambarin Pi da sauransu. Ban yadda ba, amma jiya akwai wani ma'aikaci da ya kira ni a ɓangaren post yake shi, akwai abokinsa wanda yake checkpoint, ya ga wannan kayan an shigo da su.
Ya tabbatar.
Eh, kuma ni alhamdulillah ina daga cikin wadda mutum a Pi zai wahala ya kira neman ƙarya, zai wahala gaskiya. Ba wannan ban kai na ba ne a saboda ya san dole ne in ya zo magana ta hankali zai da ni, serious magana zai mu, saboda magana muke mu yu da mun ji magana mu je dan mutane su farin ciki ba. Su mutane sun san haka. Dan yanzu na in ba irin wannan tibin taka ba ne program, na fi wata 3 ko sama da haka ban shiga na yi voice ba, saboda duk abin da za mu ce mun ce, kuma akwai wanda suke faɗa a yanzu, suke kullun suke faɗakar da mutane. Sai ga kai wakil in dai ba wani takamaiman abu ne ya taso ba, ba za ka je ka yi magana ba. Ta haka kasuwa tana nan kamar yadda muka ce, an baka kuma an shirya maka inda za ka je ka kashe.
Ma'ana, ƙarin bayani shine kamar mu da muke Najeriya, akwai kasuwannin a Najeriya, ko a Lagos ko Abuja misali, ko a nan Kaduna.
Akwai a Lagos Pi Hub, akwai Pi Mall Metro. Yauwa, sannan akwai a nan Kaduna, duk da su ba su zama ready ba tun da kai mai kusan founder din ma a nan kusa da kai yake.
To.
Sannan akwai babba insha Allahu a garin Katagum, Bauchi. Eh, sun shirya.
Allah.
Allah, sun shirya babbar kasuwa wadda aka buɗe, kuma ta samu gudunmawa daga 'yan siyasa, daga 'yan kasuwa wanda sun shirya. Tolba, duk wanda ya san Tolba, sarkin yaƙin Pi Pro Arewa, kusan shi suke contacting. Dan yau ɗin mun yi waya da shi, ya tabbatar mana da cewa dukkanin wasu bangarori na buƙatar ɗan adam dai an samar da su.
Kamar me da me kaɗan?
Kaman wanda dai kamar mu 'yan bana bakwai dai, akwai ɓangaren mota. Yawwa.
Ya kaji wani
Sannan akwai ɓangaren abinci. Sannan akwai ɓangaren irin kwalliyar mata, kayan lefe dai kawai. Aure in za ka yi ma misali, tunda mu da mu duk gwagware ne, to akwai ɓangaren aure, duk kusan wani abu da kake buƙata dai.
A Katagum.
Na nitin mutum.
Jihar Bauchi kenan fa.
Eh, garin Katagum, duk pioneer wanda yake cikin group group.
Eh, na ga wani na ga wani hoto ma ko bidiyo da aka sa Pi Center Katagum.
Eh, dan yanzu haka ya ce kusan An kusa budewa.
Pi office.
Ina jin ya ce ko shi ma dai suna jiran da wacce babbar kasuwar dai satin nan ko satin gaba za a buɗe ta.
Ta buɗe.
Kuma duk wanda yake cikin Pi ya san cewa waye Tolba, sarkin yaƙin Pi Pro Arewa. Da haka wannan Allah da ba wani matsala ba ne, kuma su ma za su fito ne su karɓa a price din da su iya maintaining. Tunda yanzu ka ce a cikin dala 314 ne misali, wani in yaje, tunda yana ganin kaman yadda kake faɗa, dan ni bana jin Pi a raina a banza na samu. Kuma Nicholas ma ya ce kar ka ɗauka free money ne. Ba free money ba ne.
Ka ririta abun.
Da haka su 'yan China za su zo ne su kashe a matsayin kaman kuɗin ajihunsa, zai sai abu ne daidai bukatarsa. Ni ko in naje dan Najeriya baki ca zan yi bari in kwakwasa yadda sai na kure kamfanin. To su ba haka suke yi ba. Dan mu har yanzu mutanen mu ba su yadda kuɗi ba ne, har yanzu mutanen mu ba su yadda kuɗin ba ne.
Malam mai wancan bayani ya ce a bar mu da naira mu.
Eh, tabbas na so wannan waya tunatar da ni cewa malam ya ce a basu da naira su.
Money ba.
To malam ya manta, kamar yadda ya alakanta abin da addini, ya manta a yanzu a cikin kuɗin da yake jikin Najeriya ba musulmi ba ne. Sannan sunan da yake jiki ba na musulunci ba ne.
Sannan kuma wanda yake gwamna babban banki na Najeriya yanzu ba musulmi ba ne? Kuma Central Bankin Duniya shugabansa ba musulmi ba ne? Kuma take ba da umarnin abu ga naira ai. Yawa, kuma ya ce zai zama kuɗin duniya. To yanzu kenan muka yarda da naira mu musulmai, muka ƙi karɓar Pi. Majalisar Ɗinkin Duniya ko Bankin Duniya ya ce ya canza kuɗinsa, yanzu ya zama Pi. To ya musulman Najeriya za su yi?
Kuma ga shi kuma malam ka ba da fatawa, mabiya kuma suna biyayya.
Ka gani? To kaga ashe musulman Najeriya za su shiga cikin wahala. Ashe kamata wasu musulman Najeriya sai karɓi Pi a yanzu su ma, ko ba su yi amfani da shi ba su ajiye saboda bacin rana. Daga sanda Central Bank ta ce ta Najeriya ta canza kuɗin ta zuwa Pi, to musulmai suna da shi. Wannan shine wayewa, wannan shine kuma hankali, kuma wannan shine musulunci. Musulunci yakan shiga cikin barna ya gano ta yanda ake yin ta don ya tsare mutanensa da kar su fada cikin ta. Ko wasu ne za a ware su je su koyo wannan abun don su zo su tarewa al'ummar musulmi wannan barna din. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, ya tashi daga cikin sahabbai ya ce su je su koyo wani yare, tunda ana rubuto mai takaddu da wasiƙu, tunda shi ba zai karanta ba. Yawwa, za su je su koyo, su zo su koya wa sahabbai a gida. Sannan ya kama wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin wadda ba musulmai ba, an kawo su. To dama Ubangiji ya ce masa in ya kama su, wa imma mannan ba'adu wa imma fida'an, ko dai ya musu baiwa haka ganin damar su ya ce je ka gida na sallame ka, ko kuma A wanda aka kamo a gun yaƙi, ribatattun yaƙi kenan, eh.
Bayi kenan ko? Kalman bayi.
Ko dai ya musu baiwa ya ce je kana sallame ka, ko kuma ya ce musu ka ba da wani abu ka fanshi kanka. Masu kuɗi daga cikin su, saboda musulunci yana buƙatar kuɗi a wannan lokacin, an karɓa kuma an zo an yi musulunci aiki, an siyo dawakai da abinci da sulkuna da takuba na yaƙi dan a koma a ci gaba da gwagwarmaya. Wasu kuma daga cikin su ba su da kuɗi, to amma suna da ilimi. Sai Annabi ya ce to ga ƴaƴanmu na sahabbai, ko karantar da su su ilimi, sai mu sallame ku. Kuma haka ba haka aka zuba musu ƴaƴan sahabbai a gaban su wanda musulmai fa suka karantar da ƴaƴan sahabbai, kuma aka sallame su. An Allah ya cika alƙawarin da ya musu kuma ya sallame su bayan sun koya musu.
Wajaba kenan kowa mai amfani da Pi domin ya taimaki kanshi, ya taimaki addininsa.
Dan ka taimaki kanka.
Shikenan.
Dama shine magana. Dan haka naira, ita ma naira da kake ganin ta nan, kamar yadda CBN ta yi sanarwa, duk wanda ke biye social media sun ce za su daina amfani da naira note. E naira ce har yanzu ba su yi mata shirin da za a karɓe ta ba ne, amma in dai e naira ta gama tabbata, to ko kana so ko baka so za ka daina amfani da takarda. Za a maida ita yar kaɗan ne, yadda sai dai ƙauyuka inda ba su waye ba sosai, a can zaka je ka ganta. Kuma kai ma sauƙi ne a gurinka. Duk inda ka je, in dai ba ƙauyen zaka je ba, baka buƙatar sai ka cire ta. Inda ka je kawai scanning zaka yi, barcode ne, an yi mata wannan tsarin e naira din, barcode ne zaka haska ka tura mutum kuɗin shi. Sannan suna tunanin ma daga 50 zuwa ƙasa za a daina amfani da ita, sai dai ka dinga amfani da ita a harkar e naira din. Da haka suna mata shirye-shirye ne sosai, suna gaishe mata CBDC. Yanzu abin da zai koma ne, dama Pi tana kan Stellar Consensus ne, shine blockchain na duniya na wasu harkar transaction na kuɗaɗe. Da haka aka yake. Dan na sha gaya mutane, ba dan an rafa gumba yanzu akwai bankunan Najeriya akalla guda 20. Akwai Zenith Bank, akwai First Bank, akwai UBA, duk kusan wani babban banki a ƙasar nan akwai shi akan gurin. Kuma a cikin blockchain din Pi zaka yi kai searching, za a nuna maka shi. Da haka bankunan Najeriya suna ciki. Naira kuma ba wani dogon zango za ta yi wa da Dr. Sani, Allah ya saka masa da alkhairi, mai gidanmu, yana cewa naira a bola.
Bola, na ji wani.
Da malam zai samu ya saurari wannan lakcocin, da na san inda zai saurare su da wannan, insha Allah na san zai fa'idanta da wannan, tunda ilimi ba sai wanda kai ka yadda da shi ba yake zama ilimi. Akwai ilimin da ko da baka yadda ba ilimi ne a gurin wa'insu, ko kai a gurin ka ba ilimi ba ne.
Masu kallon mu, in na bar ɗan ja, wai ɗan ja ɗan gaya, za mu yi ta abin nan, amma na tabbata an fa'idantu ƙwarai da abin nan. Ina so masu kallo su sani ba muna kore maganan da malamin addini ba ne kwata-kwata, a fahimta ce irin tashi. Sai nan Salinga TV kuma suka gayyato wani, shi ma kuma ya ba mu fahimta irin tasu, domin kada a ce ai Salinga TV sun zo suna babu. Ina so da Allah masu kallo ku fahimci haka kuma ku gane haka. A shimfiɗa na ce da a ce na san malamin kuma na san inda zan gan shi, da zan zauna da shi ni ma in okay kama za ka.
Zan yi waya da A can ne da za mu yi waya da shi ko ni don bai ba da namba shi ba ne.
Yawwa, ka gani? To shi yasa nakan ba da shawara a farkon shirin, malamai in kuna karatu, musamman ma a cikin abin nan, tunda zamani ne yanzu na social media. Yanzu conventional TV baya nisa kamar da social media yake tafiya. So ko da a jiki kana ba da misali ka ce ni wani, to an san waye yake magana da ainihin makamantansu. To muna fata Allah ya taimake mu.
Sannan da Allah ya haƙuri, ko ɗalibansa za su ji, ba raina malamin su ne ba. Wani abu ne wanda mun ga zai iya cutar da al'ummar mu a cikin society, kuma shi zamiyar kafa ya samu.
Shi yasa muka yi shimfiɗa.
Kuma in ba kulle bakin abin ba, za a zo a yi wa musulmai asarar da su da suke gaban su wata rana wani zai iya jin haushin shi akan wannan abin. Dan wallahi na rantse da Allah, wannan abin sai ya tabbata, sai dai in duniya ce ta tashi. Kun ji, wallahi kuka fara ba zan ba. Wannan abin sai ya tabbata, ko duniya tana so ko ba ta so, sai an tabbatar da wannan abin. Iza ka shigo ai da kai, Ko kar ka shigo ai da kai, wallahi sai an tabbatar da shi da izinin Allah. Saboda wallahi akwai sirrin da ke cikin sa wanda kai da za a gaya maka za ka yi mamaki. Amma wallahi wannan abun ku bashi lokaci ku gani, ko kana so ko baka so, za ka zo a tafiyan nan da kai. In za ka shigo yanzu ai da kai, ko kuma late ka zo ka makara. Don haka mu wanda ba musulmi ba, dama Ubangiji ya riga ya gaya mana tun annabin mai gaya, ya ce wa hazarhum, ice da annabi kai hankali da su, an yaftunuka, ice za su fitine ka, an ba'adi ma anzalallahu ilayka, duk da Allah ne maka wahayi. Allah sai daga manzo Allah ya ce Kiristoci da Yahuda za su fitine shi, za su yi ta fito da abubuwa sosai, ice amma ya hankali da su, duk da Allah yana masa wahayi. To ina ga mu muna yin abu cikin lura da kuma taka tsantsan, kuma babu wani mutum da mu haɗu da shi wanda ba musulmi bai shigo mana da wata alaƙa ta addini. Mun san Ubangiji ya riga da ya gama cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa yadda da mu ba sai mun koma kan addinin su. Mu ko in Allah yadda, in dai wuya bata samu bar addini ba, to daɗi sai ya ƙara kusanta mu da Allah, insha Allahu rabbi.
Allah shi taimake mu. Muna godiya ga ainihin 'yan rakiya wanda suka rako shi studio, wanda kuma ba sa gajiyawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ban san sunan asalin Oil Money. Me sunanka asalin Oil Money?
Ba Oil Money ba, Dallatin Jarmai.
Ya Dallatin Jarmai, yawa.
Rabiu Muhammad.
Rabiu Muhammad. Sannan ina ta kiran kuma da Oil Money kamun shiru, saboda kai ma kana da tsauni irin shi. Sannan kuma muna da Alhaji Bashir, sarkin yaƙin Suleiman Sukus. Sannan kuma muna da Hashim Adam. Hashim Adam ne ko?
Ga Malam Yax.
Yawa.
Kake manta ka tuyar
Wancan ne ban san sunan shi ba. Na ƙarshe. To baya so a ji sunan shi. Sannan muna da kuma Suleiman Yakub, wato mai yi mana translation da Faransai. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah sa wata rana a gama mana enjoying Pi ɗinmu in Allah ya so.
Insha Allah rabbi.
Masha Allah.